Kamar yadda dai kuka gani, wata ƙungiya ce mu ma ta zo mana da wannan bayani cewa sun gano wasu wurare a cikin ƙwaryar birnin Katsina inda ake, muna iya cewa ta'asa ko ake ɗan yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Bayan sun kawo mana wannan labari, suka je suka taho mana da waɗannan yara. Muka zauna muka tattauna da su, muka ce to, a hukumar SEMA matsayinta na hukumar da ke ƙarƙashin gwamnati, za mu ɗau nauyin waɗannan yara. But abu na farko da ya kamata a fara yi shine a gano lafiyarsu da lafiyar abin da suke ɗauke da su. Shine muka ba su dama suka kai su asibiti, aka yi musu gwaje-gwaje, aka musu na jini, aka musu na fitsari, masu cikin da ke cikinsu kuma aka yi masu scanning. Amma dai agaji na gaggawa na farko shine mu kwashe su daga nan inda suke. Akwai gida da muka kama ma wani makaho yana ciki, to akwai isassun ɗakuna. Muka ce to za mu sa waɗannan yara a ciki ƙarƙashin kulawar mai unguwar wannan unguwa da kansila. Za mu ajiye musu kayan abinci da abin shimfiɗa. Waɗanda muke iya gano iyayensu, za mu yi ƙoƙari mu gano iyayensu, mu miƙa su ga iyayensu in aka yi duk abin da ya kamata a yi. Wadda ke da ciki da ya kai wata 7 ta ce ta san wanda ya mata kuma yana nan. Kusan ta ce ma a wata unguwa wanda ba sai na ambata ba, kuma in Allah ya yarda za mu gano shi, za mu san duk abin da ya kamata a yi a kan shi. Sannan akwai kuma wadda ta ce ita iyayenta suna raye, suna garin Karofi, mahaifinta yana nan. To shi ma za mu yi delegating mutane, in sha Allahu za a je a same shi a kawo shi har cikin Katsina. Idan da yiwuwa a sulhunta shi da ɗiyar shi, ya kama ɗiyar shi ya tai da ita. Abin da dai duk muka ga ya kamata in sha Allahu za mu yi mu ceci rayuwarsu. Kuma za mu ɗau mataki inda ya kamata a ɗau mataki don abin ya zama misali ga waɗanda suke ƙoƙarin su aikata irin waɗannan ko wanda suke cikin aikatawa da izinin Allah. Farko dai ka ga a cikinsu ai akwai wanda bandit ne suka kora garinsu. Mahaifiyarta ta ji ciwo, a sanadiyar haka ta bi ta rasu, dama mahaifinsu ya rasu. Ba inda za ta je, ɗan uwan mahaifinsu ya ce ba zai riƙe su ba, ta fantsamo ta shigo Katsina ta shiga hidimarta. To ka ga nan ma rashin tsaro ya shigo ciki. Akwai wadda ta ce mana mahaifiyarta sun rabu da babanta, amma sai matar uba tana maltreating ɗinta, ta ga ba za ta iya ba ta gudu. Wadda ta ce mana da ƙafa ma ta taho daga Karofi zuwa Dutsin-Ma. So ka ga nan kuma muna iya cewa mu iyaye mata ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san za mu bar duniya ko ba daɗe ko ba jima, kuma abin da kai shi zai bi ka. Idan ka je ka muzanta ɗan wani, ka wulaƙanta shi, ka nuna kai ba kai ka haife shi ba, ko ba daɗe ko ba jima abin ɗan aike ne, dawowa zai ga naka zuri'ai. To iyaye mata nan ina kira da mu ji tsoron Allah, mu dinga ɗaukan abu ɗaya da 'ya'yanka da na kishiya ko in ce abokiyar zama, kai ɗan maƙwabci ma ɗanka ne. Idan akwai yadda za ka yi ka taimake su, ka yi ka taimake su, ka hidda su daga cikin ƙuncin rayuwa. Sannan akwai wadda ta ce mana ita kuma sun rabu da mijin ne ita ma. Bayan sun rabu da mijin, gidansu ita ma ya gagare ta zama, wanda ita ma dalilin haka ta fantsamo, wanda ita ma yanzu haka tana da juna biyu kusan wata 5. To ka ga nan duk dai gabaki ɗaya akwai rashin tarbiyya ko akwai rashin tsaro, kuma sannan akwai talauci. Domin yawancinsu da muke magana da su suna faɗan cewa akan ɗauke su a ba su naira 500 su ci abinci ko 1,000. Har akwai wanda yana zaune ma a inda suke zaunen, in an zo za a ɗau ƙarama a bashi 500. Cin hanci kenan ko ya zama kawali.